وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba haɗuwa a yammacin ranar Lahadi don ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam na babban malami al'allamat al-Hafiz Abdul Gani bin Abdul Wahid ibn Ali al-Maqdisi yarhamuhullahu ta'ala. Za mu dora yau daga farkon kitabus sala, sai dai kafin haka akwai abin da muka tsallake a karatun da muka wuce a baya cikin bayani, wanda dan uwa Malam Usman ya tunatar da ni cewa batun da aka yi na jinin haiba ba a yi batu akan yaya ya kamata mata su rama sallolin da suka rasa ba a lokacin da suke jinin al'ada. Asali kamar yadda muka sani, jinin al'adan nan baya da wani lokaci takamaimai da yake zuwa wa mata. Zai iya zuwa wa mace lokacin ko la'alla tana bacci ko tana farke, tana kintsa wata sallah, ko lokacin sallah kaza ya shiga ko lokacin sallah ya fita. So misalin da zan bayar dai a kayi shine idan jinin al'ada ya zo wa mace a lokacin da mu ɗauka an yi sallar magariba, sallar magariba tana kanta tilas sai ta yi tunda lokacin ya riske ta. So mu ɗauka bayan an yi sallar magariba ta ɗan shagaltu da wasu abubuwa na abinci, sai jinin al'ada ya zo mata. So daga nan ba za ta kuma yin sallah ba sai jinin ya yanke. So abin da yanzu za ta ɗauka cewa akwai bashin sallar magariba a kanta, ta yi ta tafiya da wannan bashin har sai ranar da ta yi tsarki. In ta yi tsarki za ta yi wannan sallar ta magariba wadda ta kubuce mata a yanzu lokacin ta ya shiga. Haka kuma idan abin ya zo shi misali kamar matuƙar dai lokacin sallah ya shiga, an kira sallah, mutane sun kintsa sun yi sallah ko suna kintsawa za su yi sallah, sai jini ya zo, sun ce wannan sallar tana kan wannan matar har in ta yi tsarki za ta biya wancan sallah. Sannan sai kuma sallar da ta zo wa mutum ta zo mata a yayin da take da abin nan, take da tsarki. Misali yanzu haka muna zaunan nan kamar yadda muke karatu yanzu haka bayan magrib, mu ɗauka sai wata mata daga cikin mata masu jinin al'ada sai jinin ta yanke. A ga yawan jima da yin magariba ba. To shi yasa suke cewa za ta rama sallar magariba sannan ta jira isha, idan ta yi sai ta yi da sauran mutane. So ya za ta yi idan jinin ta yanke bayan sallar isha? Wannan al'amarin malaman musulunci sun yi saɓani sosai a kai, amma abin da yake da rinjaye a ciki shine mace ba za ta rama sallah ba sai wadda ake binta bashi. Batun haɗa salloli guda biyu kamar yadda yake a mazhabar Malikiyya da wani zance na al-Imam Shafi'i, wannan babu kwakwarar hujja a kai. Shi yasa abin da ya fi rinjaye cikin duka wayannan zantuttukan shine idan bayan sallar isha ɗin nan jinin ta ya ɗauke, za ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallar isha kadai, dan ita ce abin da yake bashi, abin da shari'ar musulunci take binta bashi. Wancan sallar magariba an yi lokacin jini yana nan tattare da ita, ko da kuwa la'alla bata duba ba ne sai bayan isha. Idan ta duba bayan isha ta ga abin da ta samu, kuma take ga kamar wannan tsarkin bai jima da samuwa ba, so wannan sallar dai da take kanta ita ce sallar da ta duba bayan ta, ba za ta ce za ta haɗa wata sallah da makociyarta ba. Kamar alazumta mata ko in ta yi tsarki kafin magariba a ce sai ta rama sallar azhar da la'asar, ko in ta yi tsarki bayan isha a ce sai ta rama magariba da isha. Sun ce dalili akan haka dalili ne na abin nan na qiyasi, shine duk mutumin da ya zo ya musulunta a shari'ar musulunci, manzo Allah baya ce masa sallar da ta kubuce mai kafin ya zo ya musulunta, manzo Allah bai taba cewa wani wanda ya musulunta ya ce kai wannan sallar ba, ba shi ne akan ka. Misali yanzu haka in da wani arne zai zo ya karɓi kalmar shahada, to yanzu fa sai dai mun fuskanci sallar isha ba dai sallar magariba ba. Haka idan da zai zo shi bayan sallar la'asar, babu azhar ba la'asar, sai dai in lokacin la'asar bai fita ba, malamai suna ga ba laifi shi wannan a ce ya sallar la'asar ita kadai in lokacin ta bai fita ba. To matuƙar lokacin ta ya fita ya zo ya musulunta a wani lokaci, za a ce to yanzu sai dai ya kintsa saboda sallar da za a yi nan gaba, dan daga yanzu shi abin ya fara hawa kansa.
To sun ce makamancin wannan haka za a yi mu'amala da mata masu jinin al'ada. In ya so sai su dinga taharruzi, suna kiyaye sosai lokacin sallah idan yayi, su dinga dubawa su ga cewa jinin ya tsaya ko bai tsaya ba. Suna gane ya dakata ne, akwai wanda suke gani za a gane da wannan abin da jiku wurin da jinin ke fitowa zai bushe, ko wanda suke ga za a gane wannan abin da kasatul bayda, shine wani farin ruwa da yake fitowa, wanda mun yi magana a kansa a karatunmu da ya gabata insha Allah. Malam yake cewa kitabus sala, babun mu na biyu a Umdatul Ahkam zai tattauna akan sallah. Sallah kamar yadda malamai suke cewa a yaren Larabci, idan aka ce as-sala ana nufin addu'a, shine mutlaq addu'a, kawai mujarradin addu'a a roki Allah subhanahu wata'ala wata buƙata, shi ake cewa as-sala. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗi wa manzansa, yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Shine wa salli alaihim, shine wad'u lahum inna du'aaka sakanun lahum. Anar addu'a as-sala kenan. Sa'annan bayan nan Allah malaman musulunci suna cewa hatta Larabawa a maganganunsu suna ɗaukar as-sala a matsayin abin nan, a matsayin addu'a. Kamar yadda wanda gaskin tabi'ai sunansa Abu Aswad Du'ali, wanda suna ga shine mutumin farko da ya fara abin nan, aka Ali bin Abi Talib ya sa shi ya fara rubuta harufa ko kuma ka'idoji na nahau. So wannan Abu Aswad Du'ali akwai yarsa da ta zo ta ga bai da lafiya haka, bal ya dan jima bai da lafiya, har sai take faɗin wasu baituka tana cewa ya rabbi jannil abil awsaba wal waj'a. Tace Allah ka kawar da gajiya da kuma jinya da take fama da mahaifina yake fama da ita, kamar tana addu'a amma cikin abin nan na waƙe haka. So wannan mahaifinsa yake cewa alayki mithlu alladhi sallaiti fagtanimi ghamdan fa inna li ayni almar'i muttaja'a. Yake cewa alayki mithlu alladhi sallaiti, shine alayki mithlu alladhi da'awti, irin addu'ar da kika yi min ke ma ina miki fatan ta Allah ya raba ki da gajiya da kuma jinya. So cewa dai alayki mithlu alladhi sallaiti, kalmar sallaiti wa in kana lafazi ne na as-sala amma yana nufin da'auti, in gane. Sannan bayan nan sun ce ba ma a cikin wayannan wanda suke tabi'ai ba, hatta a jahiliya wasu in sun ambaci as-sala suna nufin addu'a ne. Kamar yadda aka samu wani, akwai wani mai gadi haka da yake zama ƙofar gidan wata mata, yana kula da shige da ficen mutane. To asali aikinsa yana karewa idan rana ta faɗi, sai a ce da shi ya je shi ya kwana wurin iyalansa, ya bar wannan ya aikinsa dai ya kare. To ba kasafai yake tafiya ba saboda yana jin daɗin zama a ƙofar gida. So har masu magana suke cewa laha harithun la yabrahu ad-dahr baitaha idza nazarat salla alaiha wa zamzama. Ce laha harithun, tana da wani mai harisun, tana da wani mai gadi da la yabrahu ad-dahr baitaha, ko da wasa baya taɓa barin ƙofar gidanta, irin duk lokacin da ka zo zaka same shi a ƙofar gida. Amma asali mai gadin yini ne ba mai gadin dare ba. Har suke cewa idza zabahat, a duk lokacin da ta yanka dabba tana yawan yin karamci a baki idan sun zo. To bai so dai wannan abin ya dinga wuce shi, sai yake zama koyaushe saboda ya samu wannan falalar. Ke cewa idza zabahat, duk lokacin da ta yanka dabba za ta yi wa wasu baki hidima, salla alaiha wa zamzama, sai ya dinga yi mata addu'a. Ma'anan salla alaiha shine da'a laha, sai ya dinga Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. So sai ya zo ya tsaya da ya ga cewa lalle naman nan kowa ya samu abin da ya samu a ciki. So mu suna cewa dai kalmar sala a Larabci shine mujarrad du'a ko mutlaq du'a. A shari'a kuma wata abu ne da wata aba ce da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta ta a bayi, wadda tana da rukunai, tana da sharuɗa, sannan tana da yanayin da ake yin ta. Kuma malaman musulunci sun ce sallah dai an fara ta ne tun a Makka. Akwai zantuka guda uku. Zance na farko, an fara sallah tun a Makka. Duk wanda ya karɓi sallah, a duk wanda ya karɓi musulunci za a ce mai tofa akwai wata sallah. In ya so ya raka'a bi kadai a yini, in ya samu dama ya raka'a bi a cikin dare, wannan ya isa, babu lokaci takamaimai. In gane? Suka ce akan wannan yawanci musulman farko suka dinga tafiya. Sa'an nan aka zo lokacin da manzo Allah ya je karɓo salloli guda biyar, wanda kuma ya faru wannan a kusan shekara ta 7 bayan annabta. Manzo Allah ya karɓo salloli guda biyar, sannan ne aka sa musu lokaci ake yin su. Inda mun san dama mi'raji an yi shi tun a Makka.
To kafin nan dai raka'a biyu, bayan nan sai aka samu sallolin nan guda biyar waɗanda ake yin su kuma har yanzu ake yin su a yanayin da ake yin su. Su malam ya fara buɗe babin da almawaqi, shine babi da zai tattauna akan lokutan da ake yin wannan sallar. Kuma kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce, sallar da muke yi Allah ba zai karɓe ta ba in muka yi ta kafin lokaci. Haka ba ruwan Allah da sallar nan idan muka yi ta bayan lokaci ya wuce, matuƙar ba bacci ne ko kuma mantuwa ya sa muka yi jinkiri ba. Misali, sallar da za ka yi kafin lokaci shine yanzu haka ka ce to kai fa kana ga wani uzuri zai zo ma, bar kai sallar asuba yanzu. So wannan sallar ba ruwan Allah da sallar asubanka. Haka kuma mutum ba bacci ba, ba mantuwa ba, da gangan ya ƙi wata sallah. Cikin malaman musulunci akwai Abu Muhammad ibn Hazm, yana ga Allah ba ruwansa da sallah in mutum yayi ya ƙi yin ta saboda wani uzuri da ba bacci ba, ba abin nan ba, ba mantuwa ba. To wannan dai ya zo shi cewa a matsayin uzuri ne wanda ba wannan ba kuma ba ruwan Allah da wannan. Shi yasa a gurinsa shine duk wanda ya bar sallah da gangan kar ma ya ce zai tashi ya rama wannan sallah, ba ruwan Allah da ita. Amma dai zahiri zai iya ramawa idan ya batta ne saboda wani dalili, ko da ba bacci ba ne ba ko mantuwa ba. Malam yake cewa an Abi Amr ash-Shaybani wasmuhu Sa'd bin Iyas قال حدثني صاحب هذه الدار، وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي الأعمال أحب إلى الله عز وجل؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولو استزدته لزادني. Hadisin mu daga Abu Amr al-Shaybani, wanda yana daga cikin tabi'ai na ma'aiki alaihi salatu wassalam, kuma mazaunin Kufa ne. Sunansa Sa'ad bin Iyas, kamar yadda malam ya ishara. Yake cewa haddathani sahibu hadhihi dar, ya ce ma'abocin wannan gidan ya bani labari. Sai ya nuni da hannunsa zuwa ga gidan Abdullahi bin Mas'ud, yana nufin mai wannan gidan daga cikin sahabban manzon Allah ya bani labari. Qal, shi mai gidan yake cewa, yana nufin Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam, na ce da shi ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne yafi soyuwa a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Allah ya fi son aikin nan gaba ɗaya daga cikin ayyukan duk da bayi suke yi. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa as-salatu ala waqtiha, mutum ya sallah akan lokacinta, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ayi wannan sallar, mutum yayi a wannan lokacin. Babu abin da Allah ya fi so sama da wannan cikin ayyuka. Qultu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai na ƙara cewa thumma ayi, bayan wannan na sallar sai kuma wanne cikin ayyuka Allah yake so? Qal, ya ce sai manzon Allah ya ce birrul walidai, Ubangiji yana son yi wa iyaye biyayya. Ce qultu thumma ayi, sai na ƙara cewa sai mai bayan wannan? Qal, sai manzo Allah yake cewa aljihadu fi sabilillah, manzo Allah yake cewa yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, ko kuma yin jihadi dan Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa haddathani bihinna Rasulullah, manzon Allah ne ya bani labarin waɗannan abubuwa alaihi salatu wassalam. Yace walau istazattuhu, da na nemi ya ƙara mun, lazadani, da zai ƙara mun. Imam Muslim ya fitar da hadisin nan da ƙarin cewa ya ce fataraktuhu shafaqatan alaihi, ya ce sai na ƙyale manzon Allah saboda ina tausaya mai, ban so na wahalar shi. Amma inda ba dan na tausaya mai ba, nace manzon Allah bayan jihadi fa zai ƙara kawowa na huɗu, in na ƙara tambaye sa bayan wannan fa na hudun zai ƙara kawo min na biyar. Saboda ban san na dinga na takura shi sai na ƙyale na tsaya a nan gurin. Amma ba wai dan abin ya ƙare ba ne ba, kawai dai manzon na tausaya manzon Allah ne na ƙyale shi. A cikin hadisin mu akwai darussa da za mu ɗauka manya. Na farko daga ciki shine cewa wannan tambayar da Abdullahi bin Mas'ud yayi da yake cewa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, sannan manzo Allah ya ce mai as-salatu ala waqtiha.
Malamai suna cewa manzon Allah ya ambaci sallah ne a nan yana nuni akan ayyuka na zahiri, saboda wani hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi, an tambayi manzon Allah ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Sai manzon Allah yake cewa imanun billah. Allah ya fi son mutum ya yi imani da shi ko ya kyautata tauhidinsa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. So wancan hadisin ya nuni akan imani da Allah shine abu na farko. Wannan hadisin ya yi imani akan yin sallah shine abu na farko da Allah yake so. Sannan a cikin wani hadisin kuma, hadisul qudsi, manzo Allah alaihi salatu wasallam yake cewa Allah yana cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in huwa ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa la in sa'alani la'utiyannahu wa la in ista'adani la'u'idhannahu. So wancan hadisul qudsi da aka tambaya, abin nan Ubangiji yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya. Cikin duk abin da bayi suke, ba abin da bawa zai yi cikin wanda ake kusantar Allah subhanahu wata'ala da shi, ba abin da bawa zai yi sama da Allah ya ce bi maftaratuhu alai, ya yi sauke nauyin da ya zama wajibi a kansa, salloli na wajibi, azumin wajibi, biyayya wa iyaye da suke na wajibi, sauran abubuwa na wajibi, ka fara sauke sa. Allah ya fi son wannan akan ka je kai ta yin nafilfili, amma na farilla sai ka ga mutane wasu suna sakaci da su. Irin kamar a ce mutum ya kwana yana qiyamul layl amma ya gagara zuwa sallar asuba, wannan yayi khilaf al-aula. Allah bai san wannan, duk da kwa sallah ya kwana yana yi. Allah ya fi son kai sallar asuban ko da baka yi qiyamul layl ba, in dai sai ka zaɓi dai ka zaɓi wanda yake na wajibi a cikin ayyuka. To malamai na cewa me yasa aka samu wannan kashe-kashen? Wani lokaci a ce sallah, wani lokaci a ce imani, wani lokaci a ce abin da Allah subhanahu wataala ya dora wa bayi. Hada tsakanin zantuttukan shine da manzo Allah yake cewa abin da Allah ya fi so shine imani da shi, sun ce wannan ana nuni ne akan aiki na zuci, dan wannan tabbas ba a zahiri yake ba, abu ne da ba a ganin sa. So wannan kuma da aka ce as-salatu ala waqtiha, ana nuni akan abin da yake na zahiri wanda da an gan shi kawai an san abu ne da wani zai iya gani, ba wancan na zuci ba. So a cikin abubuwa na zahiri Allah ya fi son sallah, cikin wanda ake boyewa a zuciya Allah subhanahu wataala ya fi son mutum ya san shi, ya kyautata tauhidinsa a zuci. Sannan gaba ɗayan su in mun lura wasu abubuwa ne da suke na wajibi. Shi yasa wancan hadisin na wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi sai ya ɗauki wannan ma'anar gaba ɗaya. Yace as-salatu ala waqtiha. Malam ya kawo hadisin nan ne musamman a wannan gurin dan ya mana ishara akan dole dai ayi sallah akan lokacinta. Hadisin ya zo ta wata riwaya da Imam Daraqutni ya fitar da ita da Abu Dawud a ciki cewa as-salatu fi awwali waqtiha, da ƙarin awwal, shine abin da Allah ya fi so shine yin sallah a farkon lokaci. Yin sallah a farkon lokaci ba tilas ne ya zama shine sunna ba. Kuma wancan hadisin da na yi ishara yanzu zuwa gare shi, hadisi wancan ƙarin da aka zo da fi awwali waqtiha, malamai sun ce ƙari ne da'ifi, bai tabbata manzon Allah ya ce awwal ɗin nan ba. Cikin sanadin hadisin akwai wani bawan Allah sunan shi Ali bin Hafs, wanda malaman musulunci sun ce yana da wahami. Wani lokaci zai zo kawo hadisi sai ya sa wani al'amari wanda yake cikin kwanyarsa, wanda sautari ana gane haka idan aka haɗa hadisansa da hadisan wasu malaman da sun fi shi mai da hankali wajen karatun. So irin wannan idan aka sami irin cin karan nan, duk wanda irin wannan ƙare-ƙaren suke zuwa daga wurinsa ana ajiye hadisinsa idan ya ci karo da abin da sauran malamai suka rawaito. So wannan ƙarin fi awwali waqtiha, wanda a kansa aka gina wasu abubuwa a mazhaba na cewa kowace sallah da za a yi a yi ta a farkon lokaci shine sunna. Akwai sallolin da ma yinsa a ƙarshen lokaci shine sunna, kamar sallar isha wanda manzo Allah ya yi ta a takadirin da wasu cikin malaman mu suke cewa ya yi ta wajen ƙarfe 10 wata rana, saboda har mutane sun fara bacci a masallaci. Da ya zo ya yi sallar sai yake cewa innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Manzo Allah ya ce wannan lokacin da kuka ga mun yi sallah shine lokacin ta, ba dan kan na takurawa al'umma ba, da irin yanzu za mu dinga yi. Ka kuma ko yanzu aka ce za a dinga yi 10 za a takura. So amma babu dai laifi a yi ta a sauran lokuta matuƙar lokacin ya shiga. To amma dai mu kiyaye, ba tilas ne ya zama lokacin da ake yi na farko ya zama shine mafi soyuwa a gurin Allah subhanahu wataala ba. Akwai lokutan da jinkirta su shine mafi soyuwa a gurin Allah.
Haka sallar azhar lokacin da ake zafi, idan ana zafi shari'ar musulunci ta hukunta a dinga yin wani abu da ake ce da shi ibrad, shine ana so mutum ya dan abin nan sanya ya sallar sai gari ya dan yi sanyi. So madadin a yi ta rana tsaka tana tsakiyar kan mutane ko ta fara zawali kenan, to lokacin mutane su kai ta ƙarfe 1 da wani abu 2 har ma in ta kama sama da haka, saboda a sami ibrat a lokacin zafi, lokacin da rana take tsananin zafi, ƙasa na tiriri, so ana so abin ya dan zama yana dan da sanyi. So umuman idan muka lura za mu ga wannan shi ma ba yin sallah a farkon lokaci ba ne ba, kuma ya saba wa dai zahirin wancan hadisin da muka ce yana da illa ta Ali bin Hafs, wanda malamai suka ce yana da raunin hadda, kuma ana ga wannan awwal miqatiha ya zo ne daga wurinsa rahmatullahi ta'ala alaihi. Abu na biyu a cikin hadisin mu shine wannan birrul walidain, wanda za mu tarar da shi insha Allah a gaba sai mai batu akai. Sai kuma abu na uku da aljihadu fi sabilillah da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗi, sun ce idan aka ce aljihad shine bazlul juhud ko almajhud, mutum yayi iya ƙoƙari wajen wani babi. Kuma wannan jihadin malamai sun kasa shi har gida huɗu. Na farko akwai jihadul kuffar, wanda ake yin sa bisayfi was sinan, ana yakar arna da takubba da kuma masu irin da makamai, wanda wannan asali ba shine jihadi na a mataki na farko ba idan ana batu akan jihadi. Sautari jihadin da ake kawo shi na farko shine jihadun nafs, shine mutum ya yaƙi kansa. Wannan yaƙar shine ya yaƙi an-nafsul ammaratu bisu, mai da Allah subhanahu wataala ya faɗi dangane da waɗancan mutanen na suratu Yusuf cewa matar Aziz tana cewa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. So wannan ran a koyaushe tana ƙoƙarin umartar mutane da mummunan abubuwa. So wanda ya ƙoƙari ya yaƙi wannan ran, ya hana ta abubuwan da take so, kamar yadda Allah ya ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. So wannan shine babban jihadi daga cikin sauran jihadodin da ake yin su. Mutum ya yaƙi ransa, ya hana ta abubuwan da take zayyana mai na jin daɗi ko kuma na saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine na biyu kamar yadda na kawo a tartibi. Sannan kuma akwai jihadu almunafiqina wal fasaqa, akwai jihadi wanda ake yi na munafikai da kuma munafikai da kuma fasikai a cikin al'umma. Waɗannan ana musu jihadi ne ta hanyar yi musu da'awa da nasiha da cewa su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman idan mutum asali ana cewa mutum fasiki idan ya baya jin tsoron aikata sabon Allah a ko'ina, bal shi kansa ma yana iya faɗa ce shi kuma wace yarinya ce a unguwan nan da bai yi zina da ita ba. Kaga wannan ba a kotu aka je ko kuma wanne mai sharri ba, shi da kansa ya zo yake kaman abin alfahari ne, ko ya ce ma wace irin sigari ce baya sha, ko wace irin giya ce baya sha, irin da ya faɗi wani abin da wasu kila akwai masu yi a ɓoye. Amma fasiki sautari shine wanda zai iya bayyana abubuwa na saban Allah, bai jin wani tashin hankali haka, baya ganin girman abu. So irin wannan yi musu nasiha yana daga cikin jihadi, kuma shi ma jihadi ne da ake buƙatar duk wanda yake da abin da zai iya musu na nasiha da kyakkyawan uslubi, ya ƙoƙari ya ga yana isa musu da waɗannan abubuwa na cewa su dinga ja baya su ji tsoron Allah a cikin abubuwan da suke yi. Na huɗu daga ciki shine jihadu shaitan. Jihadu shaitan wasu malamai sun shigar da shi cikin jihadun nafs, saboda shi ma shaitan ba ganin sa ake ba, kuma yana zayyanawa mutane munanan abubuwa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. So umuman jihadun fi sabilillah, in kana yawanci zan lafazin fi sabilillah yana ɗaukan jihadi ne na al-kuffar wal munafiqin, amma duk wanda bai iya jihadun nafsu ba zai iya wannan sauran jihadin ba gaba ɗayan su. Kisa tilas sai mutum ya fara da jihadu an-nafs. Umuman gaba ɗayan hadisin yana karantar da musalla tana buƙatar lalle sai lokacin ta yayi kafin ayi, kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, shine abin nan tana buƙatar lokaci kafin ayi ta. Akwai sallar da aka cire ta daga cikin wannan karatun cewa za a iya yin ta lokacin ta bai yi ba? Tambaya nake yi. Akwai sallar da aka cire ta lokacin ta bai yi ba za a iya yi? Ba za a rasa ba. Sallar matafi a'a, shi ma zai iya haɗa guda biyu ne, wanda ya haɗa da wanda lokacinta ya wuce, amma banda wanda lokacinta bai zo ba. Na'am? Ba a jawo sallah sai dai a tura. Aina.
Me kake nufi tukuna? Aina haka ne. Akwai wanda ake yi a Arafa. A Arafa idan aka zo ana a yinin Arafa a lokacin sallar azahar, ana yin sallar azahar sannan a yi sallar la'asar. A wannan wurin da wannan sigar wanda aka turo da shari'ar haka yi. So a wannan gurin da irin wannan sigar haka kowa ya kamata yi. Shine ana yin sallar azahar raka'a biyu kasuru, idan an sallame sai a tashi kuma a yi sallar la'asar. Hikima shine ana so a bawa mutum isasshen lokaci da zai ta addu'a tun daga bayan azahar ɗin nan. Bayan an yi wannan la'asar ɗin ya samu isasshen lokaci yana ta addu'arsa har zuwa faɗuwar rana a wannan na'urar na Arafa. To amma in banda nan da ake jawowa, sai kuma wata sallah da lokacin ta bai yi ba an ce ya halasta a kira mata sallah. In mun je kitabul azan sai mu batu akai, ita ce sallar asuba. Asali lokaci bai yi ba, shi yasa za ga mutane suna da bambanci sosai wajen lokacin kiran sallar farko. Wasu su kira tsakar dare, wasu su kira dab da kiran sallah na biyu, wasu ma asali ba sa kiran sallah. So umuman dai in banda waɗannan ɓangarorin guda biyu, wasu suna sa sallar juma'a ana mata kiran sallah kafin lokacin ta yayi, amma asali hatta kiran sallah ba za a yi ba sai in lokacin sallah ya shiga. So umuman na juma'a da ake yi shi ma na farko kenan ya zo a karatu, amma ba irin yadda ake yin sa ba yanzu. A yanzu abin da ake a cikin masallatai ake yi. A lokacin Usman bin Affan da ya sa a fara yin kiran sallar farko, ya sa ne a kira sallar a masallaci wani wuri da ake cewa Zaura. Zaura ɗin nan wata kasuwa ce a Madina. Saboda jama'a suna wani lokaci ba su san me yake faruwa ba, har za a zo liman ya zo a fara sallah, sai Usman yake cewa kafin lokaci ya aje wannan bakin kasuwar. Kamar yanzu a ce mutum ya je bakin babbar kasuwa a ce ya ɗaga murya sosai, ko kuma a ce a sa lasifika ya kiran sallar farko don ya gaya wa 'yan kasuwa cewa fa wanda bai tuno ba cewa juma'a ne yau ya kamata ya tuno juma'a ce yau. So da ya ga an kira sallah lokaci bai yi ba ya san lalle yau juma'a ne. So da wannan hadafin Usman ya sa ba a cikin masallaci ba kamar yadda yanzu ake yi a masallatanmu. Mun je babin azan sai mu tattauna akan abin insha Allah sosai. Hadisi na gaba malam ya ce an Aisha radiyallahu ta'ala anha قالت لقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الفجر ويشهد معه نساء من المؤمنات ملتفئات بمروطهن ثم يرجعن إلى بيوتهن لا يعرفهن أحد من الغلس. Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa laqad kana rasulullah, tace tabbas manzo Allah alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli al-fajr, yana yin sallar al-fajr, ita ce sallar asuba. Yana yin wannan sallar fa yashhadu ma'ahu nisa'un min al-mu'minat, sai wasu mata daga cikin muminai, wanda tana nufin mata musulmai da suka yi imani da manzon Allah alaihi salatu wassalam, yashhadna ma'ahu, sai su halarci wannan sallar tare da shi. Wanda wannan ke nuna mana cewa mata suna zuwa sallar asuba a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da ikon da miji yake da shi akan matarsa, Allah subhanahu wata'ala ya limitin wannan ikon, ya hana shi ya ce a'a a duk miji idan matarsa ta ce tana so ta je masallaci. Kamar yadda manzon Allah ya faɗi cikin hadisi ingantacce yake cewa la tamna'u ima Allah masajid Allah. Kar wani mutum matarsa ta tambaye ta ce za ta je masallaci ya ce a ba za ta je ba. Sun ce sai dai ya zama a ansa irin idan zai ki ya bata dama ta je, ya zama saboda wani sharaɗi ne da bata cika ba. Misali ya ce matan wurin masallacin nan ba wurin mata, yanzu ki je ki tsaya a titi keke kadai a zo ana ta wucewa ta gaban ki, abin bai yi ba. So sai dai yi ƙoƙarin gamsar da ita, amma ba dai ya ce a ba wani masallacin da zaki je ba. In yi haka sun ce kamar yadda abin nan yake ƙoƙarin saba manzon Allah, in ta saba mai a nan gurin kamar an yi tit for tat ne, ya yi wa manzon Allah ta rama mu. Misali ya ce ba za a je ba ta ji, in kana ba wai cewa ake mata su dinga zai wa mazajensu ba, amma dai umuman yana cikin wuraren da dan Fodiyo yayi batu akan mace za ta iya zuwa ko da mijinta bai bata izini. Irin wannan in akwai wata munasaba. A cikin wani littafin sa Wasiqatul Ikhwan fi asbab khurujin niswan, ya rubuta ta ne asali akan wasu dalilai da suke sa mata su iya fita daga gidajensu ko ba izinin maza. Daga ciki akwai abin da ya kawo na idan gobara ta tashi a gidan, Ba sai ta nemi inda mijinta yake cewa do Allah gafa abin da yake faruwa za ta fita ba. Kawai ta duba hanya mafi sauƙi da za ta ganta a waje sai ta bi wannan gwaran lafiya launi, ba sai ta nemi izinin mijinta ba. Ko an zo an yi mamakon ruwa, ambaliya, ta ji gidan gefe ɗaya ya ɓantare, ɗakin ta yana motsi, sama ya sauka, ta ce to mijinta bai nan balle ta nemi izini. In je ce duk wannan ba karatun. Yace kuma ƙarƙashin haka idan wutar duniya da ambaliyar duniya za a yi musu wannan abin, wutar lahira min babi aula. Har ma yake ce idan har baya karantar da ita, bai ba ta dama ta je ta yi karatu ba, ya zama wajibi akan matan nan ta duba wani makusancin wuri da ake karatu ta je ko ba izininsa. To in kana dai a nan gurin ba laifi ta dan nemi a yi negotiation haka kar a dinga irin kamar ɗaukan mataki a hannu. Amma dai umuman namiji ya sani cewa duk ikon da yake da shi akwai wuraren da shari'a ta sa mai limit haka, ba zai tsallake waɗannan wuraren ba. So umuman a nan gurin take faɗi tana nuni ne akan sharuɗan sun cika na fitan matan, shi yasa suke fita sallar asuba tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Take cewa yashhadu ma'ahu nisa'un min almu'minat, mata daga cikin mu'mine suna halartar sallar asuba tare da manzon Allah. Sifar su multafi'atin bi murutihinna. Idan aka ce multafi' shine ana nufin mutum ya kewaye jikinsa ko ya lulluɓe jikinsa gaba ɗaya da mayafi. Har ma sun yi batu akan shin multafi' zai shiga ciki ya rufe fuskarsa, amma dai batun kai tabbas kai yana daga cikin wuraren da ba a ce mutum multafi sai idan ya rufe kansa har zuwa jikinsa zuwa ƙasa. To da aka ce multafi'atin bi murutihinna ana nufin sun rufe jikinsu da murut. Al-murut ɗin nan jam'i ne na al-mirt bi kasr al-mim. Ana gaya wa abin a suna cewa huwa kisa'un ghaliz ko kuma khaz, al-masnu'u min al-khaz aw as-sub. Abin nan mayafi ne mai dan kauri wanda ana yin sa daga abin nan kamar na cotton, so yana dai da kauri haka sosai. Wannan mayafin shi ake cewa murut, jam'i kenan, guda ɗaya ce da shi mirt, babu abin nan wawun ɗin nan, sannan kuma ai kasara amim a ce mirt. So suna fita da wannan mayafin wanda yake da kauri, alamun cewa suna rufe tun daga kansu har zuwa ƙasa. Lafazin hadisi mai mirt ya zo a abin nan ruwayar Imam Muslim wanda yake nuni akan almir ba a cewa ma tufafi mirt sai wanda yake baki, mun gane, sai wanda yake baki. So shi yasa wasu malaman suke ga cewa ko da za ta sa hijabi na zuwa sallah ko kayan da za ta dinga zuwa sallah da shi ya zamto yana da launin baki. Me yasa? Saboda sun ce yana daga cikin abin da bai fiye jawo hankalin mutane ba, yana maganin mayu cikin mutane. So ya fi a ce mutum ya sa ko mace sa wani abin nan wani launi haka wanda bata wuce ba ma ko bata ƙaraso wuri ba ma, idan rana ta haska za a dinga ganin wannan. Wa in kana wasu matan haka suke so umuman, amma dai abin da shari'a take so shine kada su dinga abin da za su dinga tallata kansu ko suna jawo hankalin mutane. A bar kowa cikin hayyacinsa yayi abin da ya dame shi. Aisha take cewa thumma yarji'na ila buyutihin, sannan matayen nan bayan an idar da sallah yarji'na ila buyutihin, suna komawa zuwa gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahad, babu wanda zai gansu ya gane wa su wane ne waɗannan. Amma me yasa tace minal ghalasi? Saboda duhun asbahi. Asali al-ghalas shine wani lokaci da ake samu bayan alfijir ya keto amma gari bai gama washewa ba. So a irin wannan lokacin abin nan alfijir ya keto har ma ya shigo, sannan rana bata fito ba, sannan gari bai gama yin sarai sosai ba. So wannan dai idan zai nuna mana wani abu yana nuni ne akan manzon Allah yana yin sallar asuba da wuri, saboda wannan galas din a ce mutum har an idar da sallah, duk da manzon Allah a sallar asuba yana karanta aya 60 ko aya 100 a rakawoyin duka biyu, ko ka ce misali a raka'a farko yayi 30, raka'a ta biyu 30, ko raka'a ta farko yayi 40, raka'a ta biyu yayi 20. Almuhim da yana karanta 60 zuwa aya 100. So idan zai karanta wayannan abubuwan bayan ruku'i da sujuda ta manzon Allah da nutsuwar da ke ciki, sannan a idar da sallah masu fitowa su fito, amma a hakan gari bai yi yadda in ka hango mutum zaka gane wannan wane ba ne ba, kaga ana yin wannan sallar asubar da wuri kenan. So shine abin da yasa malam ya kawo hadisin a babun, yana mana ishara akan lalle ma'aiki alaihi salatu wassalam yakan yi sallar asuba a lokacin farko ko kuma a wani abin nan yakan gaggauto wannan sallar asuba din a wannan babu.
Sallar asuba ita ma tana da lokuta, amma dai hadisin mu abin da yake nuni kenan a kai. Ba laifi dan an jinkirta a dan yi zuwa wani lokaci, a jawo shi har zuwa lokacin galas din, ba lokacin da alfijir yake to da farko ba. Darussan cikin hadisin mu, kamar yadda bayani ya gabata a kai, shine halaccin zuwan mata masallaci da sharuɗa kamar haka. Sun ce na farko, matan nan dai su sami izini daga gurin auliya wa umurihinna, shine in ya ce ta karɓi izini gurin mahaifinta, kar ta ce tunda masallaci za ta je kamar yadda sauran yara za su fita su tafi masallaci, kawai za ta fito ta wuce ba tare da izinin kowa ba. Sun ce tilas sai ta karɓi izini ko kuma ta sanar da shi, dan ya akwai bambanci tsakanin neman izini da kuma sanarwa. Sanarwa shine ana gaya maka ka sani kuma baka da ikon ka ce a'a ko eh, tsonan sanar da ka yake yi. Amma idan neman izini ne, za a iya gaya maka ce a kai fa wannan baka yadda da shi ba. To ba ana buƙatar ta sanar da wanda yake da iko a kanta, mahaifi ne ko miji, ana buƙatar lalle ta sanar da shi kafin ta fita. Sharaɗi na biyu malamai suka ce shine wanda Aisha ta ambata, ta zama multafi'a, ta rufe jikinta gaba ɗaya, kar ta fita tambatsatsar haka ko kuma irin yadda wasu ke fita haka ya juju da Majuju. Sannan sharaɗi na uku suka ce shine an yujada makanun mukhassasun lil nisa, a samu wuri na musamman da mata dama suna sallah. Kaga yanzu kamar a ce irin yawancin masallatai da ake yin sa akan titi, ba za a so mace ce za ta fito ta yi sallah ba, ta zo ta tsaya ita kaɗai a gefen titi, abubuwa mutane na ta wucewa ta gabanta, abubuwa ita kanta ba ta samu nutsuwa ba taban. Kuma mu sani cewa mace ta yi sallah a gidanta ya fi alkhairi sama da ta fito ta yi sallah da jama'a, ko da a masallacin manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Kamar yadda manzon Allah ya gaya wa Ummu Waraka da wasu daga cikin sahabbai cewa su dinga yin sallah a gidajensu shi yafi alkhairi, kamar yadda ya ce wa buyutuhunna khairul lahum, ya ce gidajensu sun fi alkhairi sama da yin sallah ko da a masallacin harami ne na Madina. So kaga idan dai tana sanar da waɗannan karatun, la'alla tana zuwa ne saboda ta ga yaya ake yin sallah, Allah idan mutanen sun iya sallah ko kuma abin nan, tana dai buƙatar ko ta dinga jin wa'azi da ake ko na al'amari. Duka wannan munasabar tana da kyau idan aka cika sauran sharuɗa. Sannan sun ce idan kurun yana da nisa kuma tana buƙatar ɗan rakiya, ta samu wanda zai raka ta, shi mijin ko mahaifin, ya je ya aje ta bakin masallaci, sai ya koma ya je sha'aninsa, in karatu aka yi ko wani abu, sannan an ƙare ya zo ya ɗauki kayansa ya wuce da ita gida. So idan ba zai iya wannan hidindimin ba, sai ya rage wannan yawan fita, amma dai ba zai hana ba, sai dai ya nuna mata za ta wahal da shi, ta tausaya mai, sai a ajiye wannan batun saboda wannan dalilan. Hadisin mu na gaba malam yake cewa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا، إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر، والصبح كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصليها بغلس. حديث من جابر بن عبد الله، سننسى جابر بن عبد الله بن عمرو بن حرام. Ina ga mun yi batu akan baban Jabir ko? Me za a iya tunowa akan baban Jabir? Mahaifin Jabir bin Abdullah. Ina nufin Abdullahi bin Amr bin Haram.
Giya ana shan giya ko? Sai shiga musulunci aka ce ya daina shan giya sai ya.
Baban Jabir musulmi ne, sahabi, ƙatoton sahabi mai girma sosai. Ƙwarai da gaske.
Mafarki ya fassara da shi ne farkon wanda zai fara shahada, ya kuma ba da wasiya wa ɗan shi akan ya cika ana bin shi bashi da sauran abin da ya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, jazitum khaira. Kamar ina ga an ɗan haɗa abin tsakanin mahaifin Jabir da mahaifin Huzaifa. Wa in kana dukansu a yaƙin Uhud suka rasu, amma dai mahaifin Huzaifa daban karatunsa, sannan mahaifin Jabir bin Abdullah daban. Mahaifin Jabir bin Abdullah umuman dai kamar yadda bayanin ya gabata, Jabir bin Abdullah mahaifinsa shi ma wali ne daga cikin waliyan Allah, bayan zamtowarsa sahabi na ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya yi shahada a yaƙin Uhud. Sa'an nan kuma abubuwa da dama sun faru bayansa da kuma Cewa Jabir an bar masa kanni, ko in ce yan uwa kusan mutum takwas da shi na tara, shi yasa ya auri ma bazaura, ya ce ba zai iya auren mace abin nan budurwa ba, yaran za su yawa a gida, a rasa mai tsawatarwa. Su sai je ya auro wannan saboda maslaha. Malam yake cewa Jabir bin Abdullah alaihi ridwanullahi ta'ala ma ridwanullahi ta'ala yana cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuhra bil hajara. Yace ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sallar azhar bil hajara. Az-zuhr sun ce ana cewa sallar azhar azhar ko az-zuhr, sun ce li zuhuri shamsi bariza, saboda rana ta gama fitowa balo balo, makaho ma yana jinta. To idan aka ce zahara, irin abu ya bayyana, baya buƙatar sai an ce mutum ya fa fito. Mun gane? Sai ake cewa wannan sallar az-zuhr, kamar yadda Allah ya kira ta a cikin littafinsa. Yake cewa sallar azhar an ambace cikin suratu, ina ji Nur ko suratul Furqan. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu yasta'dinkum alladhina malakat aymanukum wal ladina lam yablughu al-hulma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira. Wannan zahira ita ce lokacin sallar azhar, lokacin kailula. So Allah subhanahu manzo Allah alaihi salatu wassalam yana yin sallar azhar bil hajira. Sun ce al hajira shine lokacin da rana ta kwale sannan tana da zafinta, amma duk da zafin nata ta bar tsakiyar sama. In an ce tsakiyar saman nan shine mutum ya tsaya a duk inda yake ya ga idan rana tana saitin tsakar kanta. Idan ya ga irin tana saitin tsakar kansa a 180 degree, so lokacin rana ba ta yi zawali ba. Amma duk lokacin da ya ga zai iya waigawa ko kuma zai iya ganin inuwarsa ta bar jikinsa, alamun rana abin nan inuwarsa za ta yi reflecting a ƙasa a wani gefe, dama ko hagun ko gabar ko yamma, to tabbas lokacin rana ba ta tsakiya. In tana tsakiya zai ga inuwarsa a jikin kafarsa, saboda rana tana haska shi haka irin zan ce a 180 degree. So abin babu wani ta matsa gaba ko kuma ta matsa baya. So manzo Allah yana sallah bil hajira lokacin da rana ta kwale, amma bayan ta yi zawali, ba ta tsakiyar sama kenan, ta dan gota. Mun gane? Mutum zai ga inuwarsa kenan daga ɓangaren gabas in yana tafiya, ko kuma ya ga ɓangaren inuwarsa dai ta dan tana ɓangaren sashen dai abin nan gabas wayin ko ɓangaren gabas maso abin nan na kudu ko gabas maso arewa. So yake cewa wal asr, wannan zahiri manzo Allah yana sallar nan ne lokacin sanyi, yana gaba yana yin sallar azhar a lokacin farko a lokacin sanyi. Yace wal asra wa shamsu naqiyya, manzo Allah yana sallar la'asar, inji Jabir, ya ce wa shamsu naqiyya, a lokacin rana tana nan naqiyya. Ma'anan naqiyya shince suke cewa yastati'u an-nadhiru an-nazara ilaiha, shine mai kallo zai iya hada ido da ranan nan, ko zai dan iya kallon ta, duk da zai ji abin nan zai dan ji a jikinsa, amma dai ana nuni ƙwallon ranan har yanzu yana nan kwal, sai dai zafinta ya sha bamban da zafin lokacin azahar. To amma ana iya hada ido da ita, yana nufin da ranar ta dan tafi amma zafinta ba kamar lokacin azahar ba. Yace ma'aiki alaihi salatu wassalam wal magriba idza wajabat, yana yin sallar magriba kuma idza wajabat. Ma'anan wajabat shine saqatat ko gharubat, shine idan rana ta faɗi, kuma inda Allah ya ce fa idza wajabat junubuha a cikin suratul Hajj. Me ma'anan wajabat junubuha? Ana magana akan dabbar layya ne ko dabbar hadaya. Allah ya ce idza wajabat junubuha shine idan ta fada akan gefanta. Fadhkuru ismallahi alaiha sawafa idza wajabat junubuha fakulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar. Sunan da ya ce wal maghribi idza wajabat, magariba manzo Allah na sallatar ta idan ƙwallon rana ya faɗi. Kaga abin da ake lura da shi shine ƙwallon rana. Mun gane? So da a ce rana za ta faɗi mu dinga ganin wani sauran haske haske jaja haka, ba ruwanmu da wannan sauran hasken. Da zarar ƙwallon ya faɗi, ba sai ka hau ka leko ba, daga inda kake tsaye ka ga lalle ƙwallon ya faɗi, za ka iya shan ruwa, za a iya kiran sallan magariba. Sannan daga lokacin an shiga abin nan yinin gaba, an shiga a daren washe gari. Kamar yanzu haka muna daren yaushe? Muna daren Litinin fa. A ka'ida yanzu ba ranar Lahadi muke ba, saboda Lahadi ta kare daga shiga daga faduwar rana. Shi yasa lokacin duk da muka ga wata, za mu ga wata ne ai bayan ko kafin magariba sautari, amma muna ganin sa za a ce ɗaya wannan watan da ya kama mu ce watan Ramadan ne kila.
To daga lokacin an shiga 1 ga watan Ramadan. Sannan duk hukunce hukuncen Ramadan sun hau kan mutane daga lokacin, duk da ko za a fara azumi ne washe gari idan alfijir ya keto. So umuman dai haka sautari yake a shari'ar musulunci, dare yana riga yini zuwa, sai an yi daren rana kaza kafin yinin wannan yinin ya zo. Sabanin abin da babu lissafi a ciki, a ce ƙarfe 12 shine farkon abin nan, shine ƙarshen yini. Muka bashi yanzu a ƙarfe 12, da wani mizani aka yi amfani? Kar mu manta mun yi batu a baya, duk abin da muka sani na shari'ar musulunci yana da alama ƙararrawar da kowa zai iya ganewa. So in ƙarfe 12 ne, me zaka gani ka gane 12 ta yi in ba agogo matsala? Babu wani abu da za ka gani ka gane. Mu kuma addinin nan da sallar mu da azumin mu da aikin haji da duk abin da yawanci muke yi duka suna da alaka da abubuwa na sama. Za a sa wata alama da mai agogo da mara agogo kowa zai iya ganewa, da ɗan binni da ƙauye kowa zai san me ake ciki. So shi yasa abubuwan zaka gansa haka bare. So sabanin abubuwan da wani lokaci muke lazumtawa kanmu mu dora, in a ce an haifi yaro a yanzu, sai a ce an haife shi daren Lahadi. Daren Lahadi kuma jiya ne, yau ba daren Lahadi ba ne, yau daren Litinin. Kuma in za a mai suna ya haji, yaushe ya kamata sunan yaron nan ya zama in za a yi? Yanzu mu ɗauka yanzu da muke magana aka haifi yaro, yaushe ne sunansa? Bakwai kenan.
Mun shiga Monday, ana cikin Monday. Ranar da za a masa suna kuma zai zama ranar Lahadi, saboda ranar na bakwai ne.
Eh, muna magana dama akan rana ne ba darare ba. So rana kuma an ce bayan abin nan kwanuka 7. So yanzu kwanan ya kai lissafin muka samu Lahadi?
Kaga an yi kwanan Litinin.
Yinin Litinin, yini. Aha.
Aka yi yinin Talata. Aka yi yinin Laraba.
Na'am.
Aka yi Alhamis. Aka yi Juma'a.
Jayyid.
Aka yi Asabar. Sai za ka yi Lahadi. Ranar Lahadi suna.
Zahiri haka karatun ya kamata. So yanzu haka yawanci duk sunayen da muke yi gaskiya ana yi ne a yinin 8, wanda an gina shi ne gaskiya akan toka. Ina nufin asalin abun bai da asali sosai. Wanda yake da asali shine irin wannan lissafin, kamar akwai zamiya, akwai yini ake lura da shi ba da raye ba. Dan shari'ar musulunci tana so ta hada maka yini da dare, ana hada su gaba ɗaya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa sab'ata layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Za a hada ma dararen da yini, ko da ba a wuri ɗaya ba za a ce darare sannan a hada da yini. Misali a cikin suratu Maryam da Ubangiji subhanahu wata'ala yake batu akan Zakariya, yake cewa Allah ya hana shi yayi magana, ya ce ayatuka Allah tukallima an-nasa salasa layalin sawiyya. Aka ce salasa layalin, darare guda uku. A cikin suratu Ali Imran sai Allah yake cewa Allah tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Kar ka yi magana har yini yini guda 7 sai dai ishara. Kaga can salasata ayyamin, nan salasata layali. Shi yasa suka ce wanda aka hadawa annabin Allah Zakariya kare magana shine 72 hours. Aka sa misali daga lokacin zai yi dare uku yini uku. So yanzu muka ce za a yi dare uku yini uku daga yau, daga yanzu da muke magana, yaushe kwanakin mu za su kare? Dare uku yini uku. Yanzu dai ba muna daren Litinin ba, washe gari gobe, a'a yinin Litinin muna da dare ɗaya da yini ɗaya. Daren gobe sai mu ce muna da dare biyu kenan. Jibi idan ta yi muna da yini biyu. Daren jibin nan dare na uku. Ana yin yinin jibi, ana shiga gata kuma shikenan mun ƙara salasata ayyamin da kuma walayalihin nan. Daga nan gurin sun ƙare, sai duk abin da za a yi bayan haka. So umuman dai tunda a duk hadisan da aka kawo na batun yin suna da sauransu an yi ne akan darare, a yini ba darare ba, sai mutum ya sami iya yini, in ya sami yini bakwai kawai sai a yi wannan abin da za a yi a wannan babu. A gurguje yake cewa manzo Allah dai yana sallar magariba idza wajaba, ya ce wal isha ahyanan wa ahyana. Amma manzo Allah bai sanya lokaci na musamman na sallar isha ba. Yace idza ra'ahu mujtama'u ajjal. Manzo Allah in ya ga sahabbai sun haɗu sai ya gaggauta sallar, saboda jama'a kowa ya sallah ya koma ya je huta a gida. Yace wa idza ra'ahum abta'u, idan ya ga manzo Allah in ya ga mutane sun yi jinkiri, al-ibta shine at-ta'akhkhur, irin mutane sun dan jinkiri ba su zo da wuri ba, ya ce akhara, sai manzo Allah shi ma ya dan ja sallar saboda jama'a su dan ƙara tahowa.
Ya za a yi a gane cewa mutane sun haɗu? Ta ya za a gane mutane cewa ba su zo ba? Ana ganewa idan mutane
Nasabar waɗanda suka saba zuwa.
Yau wanda suka saba zuwa sallah, misali yan unguwa an saba za a ga malam wani a sahu, malam wani yana zuwa, malam wani yana zuwa, alhaji wani yana shigowa. So sai aka zo kawai mutum ya ga wannan jama'ar kamar ba su haɗu ba, wani uzuri ya riƙe wasu, so ba laifi dan an jinkirta sallah saboda irin wannan munasabar. Za mu yi batu akan wannan insha Allah ƙarshen hadisi. Yake cewa wasubhu kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalas. Sallar asuba manzo Allah yana yin ta bi galas. Al-galas kace shine lokacin da alfijir ya riga ya keto amma akwai sauran duhu, gari bai gama abin nan, bai gama wayewa ba, shi suke cewa al-ghalas. Babban saƙon da hadisin mu yake isar mana shine cewa sallolin nan kowanne suna da lokaci wanda shari'ar musulunci ta haddade ko manzon Allah ya yi sallah yake nuna wa sahabbai. Wani abu na biyu a wannan babin da yake ƙara ƙarfafa abun nan da muka ambata shine akwai wani bawan Allah ya zo ya tambayi manzon Allah lokacin sallah. Manzon Allah bai kula shi ba, sai yake cewa ya dai koma gefe ya zauna. Manzon Allah ya alwala alaihi salatu wassalam, aka yi sallar azhar. Bayan an kare sallah aka yi har lokacin la'asar yayi, sai da aka yi kwana biyu manzon Allah ya ce ina wanda ya tambaya jiya. A ranar farko manzon Allah ya kowace sallah irin yayi ta da farko farkon lokaci. A rana ta biyu ko manzon Allah sai ya jinkirta kowace sallah tun daga asuba har sallar isha. Bayan an kare a daidai lokacin da mutumin ya tambaya manzon Allah sai ya tambaya ce ina wanda ya tambaya akan sallah jiya, sai ya ce manzon Allah gani. Sai ya ce abin da ke tsakanin lokacin jiya da lokacin yau duk wanda kai a tsakani sallar ka kayi ta akan lokaci. In gane kenan abin tana da limit, a sallolin suna da iyaka da abin nan ta sama suna da iyaka ta ƙasa. Akwai lokacin shiga, akwai lokacin fita. Abu na biyu a cikin batun a cikin hadisin mu wanda nace zan yi batu akai shine wannan al'amarin da manzo Allah yake dan maslahar al'umma. Akwai wasu lokuta da maslaha ta al'umma tana sa mutum ya ɗau wani matsayi, musamman yana limami zai lura da maslahar waɗanda yake jagoranta. Ya zo a hadisi ingantacce na Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wani lokaci manzon Allah yana sallah, kamar yadda ya faɗa shi manzon Allah da kansa yake cewa zan so wani lokaci in tsawaita sallah, amma da na ji kukan yaro sai in ji ba zan tsawaita ba, kawai sai na yi ruku'i saboda ba na so in takura wa mahaifiyarsa wadda ta zo da yaron masallaci tana sallah ita ma. Kaga wannan maslahar al'umma aka lura da shi. Sannan wani lokaci limamin zai lura da maslahar kansa, idan ya ga akwai wata maslaha zai iya jinkirta sallah, kamar yadda ya zo shi a hadisi shi ma ingantacce, Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaq, cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam yana sallah wata rana sai tari ya riƙe shi, ya zo wajen ambatan Annabi Musa da Harun. So tarin ya hana shi ma irin ya dan samu ya dan sarara ya ci gaba da karatu, sai kawai dai ƙarshe ya ruku'i ya ƙyale karatun haka. So wanda a zahiri nan kun ga ba maslahar kowa ba ce, maslahar kansa ne sallallahu alaihi wasallam, amma maslaha ce shar'iyya. Sannan haka ya zo ma'aiki alaihi salatu wassalam wani lokaci yana lura da maslaha hatta ta yara ƙanana, alhali yana jan mutane sallah. Shine kamar yadda wata ran yana sallah sai aka ga ya tsawaita sujjada sosai, tsawaitawa irin an san yana dan tsawaita sujjada, amma a lokacin ya wuce misali. So har ma wasu daga cikin sahabbai kamar yadda wani ya ce sai da na dago na ga wai anya lafiya ko dai an dago ne ban sani ba, ya ce da na dago na ga kowa yana nan a sujjadarsa sai na koma, ni ma yana koma sujjada. Manzo Allah sai yake gaya wa mutane bayan an yi dadda sallah yake cewa na so na dago da na yi sujjada, amma sai na ji ɗana Alhassan yana kan gadon baya yana ɗan wasa haka, ya ce sai na so in bar shi, bana so in suntumo shi, na ƙyale shi ya ɗan yi abin da yayi, sai da ya sauka sannan sai in ɗago. Kaga nan maslahar asali ba ta manzon Allah bace, ba ta mamu bace ba, maslahar ta wannan ɗan ne. So ana samun da irin wannan, kar ya zamto wai liman ya ce shi babu wani baya da alaka da wani, kawai abin da ya san karatu ne kaza kaza za a yi irin da ya dan ayi bala'in ne. So asali ba wannan. Mamu da ake sallah da su ya kamata mutum ya dinga lura da maslaharsu. Bal idan mutum ya san masu rauni ke yawan binsa irin dattijai haka masu ƙoƙari, su wannan bai kamata ya dinga matsawa ba a hatta a wuraren da ake matsawa, sai dan dinga abun dan tsaka tsakiya haka. Amma idan ya san cewa misali zaratan samari ke bin sa sallah, Nan gurin kuma a yi ta tafiya, magandata daga cikinsu kowa ya je gyara wa kansa zama. Amma lalle akwai buƙatar a ce dai mutum ya san mamansa. Shi yasa suke cewa kar baƙo ya ja 'yan gari ko kuma 'yan unguwa sallah in bai san su ba, saboda kila shi limamin nan ya san yadda yake bi da wayannan mutane wajen tsawaitawa ko wajen takaitawa. Kai kuma ka zo kila abin da ka sani shine a karatu nan gurin ana tsawaitawa, ka zo ka dage sai zabga tilawa kake yi. Su kuma jama'a wasu har sun fara kama cikinsu, wasu za su fara ma gyaran murya, dan jama'ar mu ba su da haƙuri, sai ga ana ta gyaran murya. Kamar akwai wani wuri da nake jan sallah a Sudan, a Khartoum, wataran a Ramadan haka. So bayan an yi abin da aka yi na sallar dare a Ramadan, sai aka zo sallar asuba haka, sai ba a tsawaita karatu gaskiya ne, amma dai yana so ko shafi ɗaya na samu. So ana cikin yi, ɗaya daga cikin wanda suke bin sallar dama yana ma kan kujerarsa, ba sai yake ba, da an gama fatiha kawai zai jawo kujerarsa ya zauna, yana saitin liman, shine abin nan cibla da. To yana zaune akan kujerarsa sai yake cewa hasbuk hasbuk hasbuk, yana nufin a faɗan tsaya fa karatun nan ya isa. Kuma sai da aka yi ruku'i, ina jin sai ya sake kabbarar harama sannan yayi ruku'i. Shi dai kawai dama yayi ne dan ya isar da saƙon ya kamata fa a dan abin nan. So bayan an kare sai da yi magana yake ce ya ce gashi an dan matsa a sallar asuba da aka yi, kuma yanzu a ce a sallar dare, sannan gashi wannan kuma abin nan, ya ce ai abin ba za mu iya ba ai. Sai na ce ai haƙuri, kawai aka tsallake. So akwai waɗanda ba sa iya haƙuri sai sun ma magana ko sallar za ta lalace. So irin wannan dai mutum ya dinga lura da waɗanda yake yin sallah tare da su a matsayinsa na liman, kamar yadda kuma yake da kyau ko ba liman ba ne ya dinga lura da maslahar wanda yake zaune da su, makotansa, da kuma in kasuwanci yake maslahar masu saye da masu saya daga wurinsa, kwastomominsa. Ba riya ba ne wannan taban. Mutum ya gyara abinsa saboda waɗanda suke mu'amala da shi, abu ne da ake son sa a shari'ar musulunci. So ina ga za mu tsaya nan, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wanda ya yi nuni ga wani alheri yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata,